Zai kai 200,000. Amma yanzu na tuba malam, na daina tun shekara guda kenan. Amma malam, na ji malamai suna cewa Allah yana yafe laifi tsakaninka da shi kawai, amma tsakaninka da mutane sai dai in shi wanda ka cuta ɗin ne ya yafe maka. To shi ma Allah zai yafe ma. Malam, to ni ban san inda zan neme su ba, saboda ta intanet muka haɗu tun shekara ɗaya kenan. Kuma idan ma a misali na san ta yadda zan same su, ba ni da kuɗin da zan iya biyan su. Amma fa malam, abin da nake yi musu ƙarya cewa ina da shi nake damfarar su akan zan ba su shi, dan suka turo kuɗi abin fake alert ne. Don su ma suna neman. To, a taƙaice dai abin da kake tambaya shine ka damfari mutane kuɗin da kai kaddara su da 200,000. Kuma yanzu ka tuba, ka daina damfara, ka yi nadama, kuma kake so ka ji meye makomar haƙƙin mutane da ke kanka 200,000. Ka ƙudire, ka rubuta, ka yi wasiya ko ka mutu kafin a raba gadonka, a wuce a cire 200,000 a yi sadaka da shi da nufin Allah ya maiwa da mutanen nan abin da ka cuce su. Tunda baka san inda suke ba, baka san magadansu ba. Dama idan mutum yana bin ka haƙƙi, in ka san inda yake ka kai masa, in ya mutu ka kai wa magadansa ko ƴan uwansa ko danginsa. In babu, to mataki na uku shine kai sadaka da wannan abun. In musulmi ne zai samu a lahira, in ba musulmi ba ne zai samu lada a duniya. Domin duk waɗanda suka yi sadaka a duniya ba su yarda da lahira ba, to Allah zai saka musu a nan duniya. Za ku ga kafirai da yawa suke ci gaba saboda yawan sadaka. Wallahi wani kafirin ya fi wani musulmin yawan sadaka. Gaya ma gaskiya. Kuma yasa kasuwancin sa ya fi burin ƙasa. Zai sadaka, zai mai gaskiya, kuma zai yi abu mai kyau. To ko za ka yi gaskiya, za ka yi sadaka, za ka yi abu mai kyau, za ka samu ci gaba. So da shi Allah ya ce duk mai tausayawa sai na tausaya masa. Saboda haka shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce waɗanda duk suka ciyar da abu, waɗanda ba su yi imani da Allah ba, amma sun yi aikin kirki, Allah duk zai saka musu a duniya. Zai inganta rayuwarsu, zai inganta lafiyarsu, zai inganta tattalin arzikinsu, zai ba su zaman lafiya, zai ba su ci gaba, za su more rayuwa. Amma ita aljanna ita mai imani ce, shi kuma imani shine arzikin da ake shiga aljanna da shi. In baka da shi to baka da irin nau'in arzikin da ake shiga aljanna da shi. Tunda ba siya ake yi balle ka ce yana da kuɗin siya. To amma dai a duniya zaka ji daɗin rayuwarka in kana taimako, kana aikin kirki.